Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Ya ce akarmakallahu, akwai abin da yake ji a cikin zuciyarsa wanda da zai bayyana to zai zama saɓo ne, ko kuma ma a ce ya kafurta. To baya jin daɗin jin wannan abin a zuciyarsa. To malam, me hukuncinsa, kuma ya za a yi ya rabu da wannan abin da yake ji?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Abin da yake kansa a lokaci shine al-isti'azatu. Yayin da ya ji wannan zai nemi tsari daga Allah subhanahu wata'ala, cewa na yi imani da Allah kuma lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam manzo ne na Allah. Kamar yadda ya zo a min hadisi Abi Huraira radiyallahu an, haka ya zo ma min hadisi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an, wanda hadisin ya zo a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Abinda yake kawo wannan alama ce ta cewa kana da imani. To shi yasa shedan yake jefo maka wannan waswasi din, wanda shi yasa za mu ga al-Imam Muslim ya fitar da hadisan a Kitabul Iman a Sahih Muslim, a cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi yake cewa ai wannan waswasi ma shine tsantsar imani. Tsantsar imani inda ka riga ka lalace ka taɓarɓare, to shedan ba zai rinka sa maka wannan waswasin ba. Amma alamar cewa kana da imani din shi yake ka maka wannan waswasi, ya ka maka tunani ga Allah, ya kama tunani ga lahira, ya kama tunani ga manzon Allah. To in an ce za a yi kaza, ya kaza zai kasance. To yayin da ka ji wannan sai ka nemi tsarin Allah, kuma ka ce ka yi imani da Allah da manzonsa. Shine alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya waswasi cikin zukatan mutane. To kaga mutane a nan ana nufin me? Nagartattun mutane, as-salihun, nagartattu. To shine yake jefa musu wannan waswasi. Amma wanda yake ya riga ya zama nasa, ya kama shi, ya zama yaron sai ina batun kuma sanya masa waswasi? Ai sai dai ya sa shi ta aiki kawai na batar da mutane. Amma sakamakon abin da yake da shi na imani da tsayuwa kan shari'a, to shine yake kawo maka wannan waswasi din. Shi yasa za mu ga annabi Adam ma alaihi salatu wassalam da matarsa, kamar yadda yake a suratul A'raf cewa fa waswasa lahum ash-shaytan. A suratul Taha kuma fa waswasa ilaihi ash-shaytan. To can sai aka ce ilaihi saboda shine jagora, ai jagaba. An gane da kyau? Shi aka fara kamawa, don haka ita matarsa tana biye da shi ne. Nan kuma an ce lahu masu biyun gaba ɗaya don na cewa a wasu wasun ba iya shi kaɗai ba ne, har da ma matar. An gane da kyau? To kaga saboda zanto wasu bayi na Allah shine ka musu wannan wasu wasu ne. Wannan shine, wallahu a'lam.
Akarmakallahu, wannan kuma na ga daga mata ne take cewa akwai abin da suke sawa wai a gira, wanda in an shafa shi yana sa wai gira ta rinka sheƙi, amma dai ruwa yana ratsawa. Saboda haka me hukuncin wannan abin da suke sawa a gira?
Idan ya zama da abu ne wanda yake matsayin ado kuma ba zai canja halitta ba, idan an ganki lalle ke ce wance, kuma wannan gira gira ce, sai dai kawai an ƙawata ta ne, to wannan babu laifi akan wannan, yana cikin ado. Su mata ai kayan ado ne. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Saboda haka su suna buƙatar a rinka musu ado da abubuwa da sauransu, suna buƙatar kayan kwalliya. To amma idan ya zama na cewa zai canja halitta ta yadda za a ga cewa ba girarki bace ba kuma ke bace, canja kamanninki, to wannan baya halatta. Tunda shaitan ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah.
Kuma ga hadisin da ya zo a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim min hadisi Abdullah bin Mas'ud, wanda an Allah an ci simfin mata masu yin kaza da kaza. Kaga daga ciki akwai masu wannan. An gane da kyau, saboda haka in ado ne gidan za ta yi kyalli ta ƙara fitowa ta yi kyau, to wannan kamar matsayin gyaran gashin kai ne, kamar wanke kanki ne ki shafa masa mai. Babu laifi akan wannan, wallahu alam. Da zan so a ce tambayoyin naku suna da alaka da karatun, to wannan zai taimaka wasu abubuwan za su rinka fitowa, tunda ba komai ba ne zai zo maka a ƙwaƙwalwa, tunda ba rubuta kake ba. To idan ana yin tambaya, wani abin da baka faɗa a wajen karatun ba, in ya shafi karatun sai ka kawo shi, to sai ga fa'ida ta cika. To amma wannan bai hana kuma a yi tambayoyi kan wasu abubuwa ɗin kuma su ma. Allah ya datar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdika nastutu ilaik wa sallallahu ala nabiyil karim. Amin.